Idan mun san falalar da'awa, tayyib, za mu fara na sabo ko? Tayyib, za ku yi mana haƙuri saboda yana recording na TV, da haka duk wani abin da ba kawai zan ci gaba ba ne, sai na yi shi a tsarin da zai zama ya dace da abin nan ɗin insha Allah ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan daura da muke yi na da'awa da hanyoyinta da kyautata ainihin yin da'awan kansa da sanin me ya kamata mu yi a cikin wannan harka ta da'awa, daurar mu ta biyu a yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayani ne akan akhlaq, halaye na mai yin da'awan kansa. Ke ga ki mai da'awa ko? Wa'anne irin sifofi ya kamata a ce kin sifatu da su, wanda in an ganki an game da'awa, ko ba haka ba? Ya ishe mu dalili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sun karɓi musulunci saboda ganinsa kawai. Wani ya gansa ne kawai yana kallon fuskarsa suka haɗu, ya ce wannan fuskar ba za ta yi ƙarya ba. Ya ga haske na imani, bai fi furta kalma ba, wannan ya ishe shi. Musulunci ya shigo mana nan Afirka ba da takobi ba, ba da takobi musulunci ya shigo Najeriya ba da makamantan wasu ƙasashe da dama. Wasu fatauci suka zo yi, kasuwanci ya zo yi a kasuwar, yadda yake mu'amala da maguzawa, suka ga mu'amala ta tsafta da tsarki da kyawawan halaye, ya sa ya karɓi musulunci. To mai da'awa haka ya kamata ya zama, ba kawai a harshe ba, a gan shi a aiki, a ga sifarsa ta bambanta. Abu na farko, usi adda'iya ila Allah bil ikhlasi fi da'watihi. Ina wasici zuwa gare ki ya ke mai da'awa da yin ikhlasi, ki yi da'awarki saboda wa? Zuciyarki ta zamanto Allah kawai take nufi, ladar a wurin Allah ke nema, ba shuhura ba, ba ɗaukaka ba, ba shi ba ne a zuciyar, a'a, yardar Allah, neman shiryarwa. Wa qad arshada ta'ala ila zalika bi qawlihi subhanahu wa ta'ala. Allah ya shiryar da mu akan wannan cewa mu tsarkake zukatanmu a yayin da muke da'awa. Allah yana cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ila Allah. Wannan ita ce hanyata, inji ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u, ina kira, ila Allah, zuwa ga Allah, ala basiratin, a bisa ilimi, ina yi saboda Allah. Me fassarar? Qala Shaykhul Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala wa fihi masail minha. Sheikh Imam Muhammad bin Abdul Wahhab al-Mujaddid, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa akwai wasu matsaloli a cikin wannan ayar da za mu fitar da ita, wasu amfani, wasu bayanai da za su amfanar da mu. At-tanbihi alal ikhlas, cewa akwai tambihi akan yin abu don Allah, ki yi da'awa don Allah. Li'anna kathiran law da'a ila al-haqqi fa huwa yad'u ila nafsihi. Da yawa wasu in sun kira zuwa gaskiya suna kira, gashi dai Qur'ani da sunna suke karantarwa, amma suna kira ne zuwa kansu. So yake kawwana jama'a, so yake a ce yau gashi shine shugaban wayan nan kaza, yayi suna kaza. Kira yake zuwa kansa ba zuwa ga Allah ba, amma ya riƙi ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin tsani, ba daidai ba ne. Qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa wadittu anna an-nasa ta'allamu hadha al-ilm Walam yunsab ilayya minhu shay'a. Yace na so, na ƙaunaci, burina a ce mutane sun samu wannan ilimi mai tarin yawa daga wurina, amma ba a jingina shi zuwa gare ni ba, aka ce ni ne. Wacce za ta iya zama ta nan gefen ko? Ta nan gefen haka. Zo, Imamu Shafi'i mun san shi ko? Yana ɗaya daga cikin masu mazhabobin nan guda huɗu na duniya. Al'imamu Shafi'i ya ce na so a ce ilimi na da na bayar ba a jingina shi zuwa gare ni ba, a ce kawai ga ilimi, ba a ce mazhabin Shafi'i ba. Ina fatar an gane. Saboda so yake kawai shi Allah ya karɓa, shi baya buƙatar yaban mutane. Don haka ku ji tsoron Allah a cikin da'awarku. Ku yi saboda Allah. In kuka yi saboda Allah, sai Allah ya samu abin albarka, sai ku samu ɗaukakar, ku samu shuhurar, ku samu albarkar, ku samu arzikin, ku samu aljanna. Duk zai zo. Amma kawai ki don Allah, ba don wa'yancan ba. In kika nufi wa'yancan, sai Allah ya ƙyale ki. Sai ya zama ba wa'yancan ɗin duka. Kuma an wahala, kuma gobe kiyama Allah ya kiyaye mu. Mun tuna da hadisin Abu Huraira, wanda in ya zo karanta shi har su ma yake yi. Mun san hadisin? Ha? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abu Huraira ya ruwaito shi. Duk lokacin da zai karanta shi, Abu Huraira yakan shiga wani yanayi har ya fita hayyacinsa. Wannan hadisin shine mutane guda uku na farko da za a fara jefa su cikin wuta. Daga cikinsu akwai makarancin Alkur'ani. Daga cikinsu akwai mai jihadi. Daga cikinsu akwai mai bayar da sadaka. Dukkansu sun yi ne don a ce sun iya, suna bayarwa, yana karanta Alkur'ani, tana da'awa, tana menene, don a ce wance malama. To an faɗa. Za ta zo gaban Allah. Ce ya Allah, na karanci Alkur'ani kuma na karantar saboda kai ya Allah. Allah ya ce ƙarya kike yi, ƙarya kake yi, ƙarya kike yi. Kin yi ne don a ce makaranciya, kin iya karatun Ƙur'ani kuma an faɗa. Sai a yi umarnin a mala'iku su ja wannan baiwar Allah, su ja ta akan fuskar ta har cikin wuta. Shi yasa wannan ilimi amana ne. Idan ba a yi shi don Allah ba, azaba ne. Allah ya kare mu. Na biyu, ala da'i ila Allah an yatazawwada bil ilmi shar'i. Lalle, lalle, lalle. Mun tuna da wannan bokitin da aka kunna ma famfo na farko da na fara yi mana bayani? To shine nan. Lalle wajibi ne. Wajibi ne mai kira zuwa ga da'awa, daga zuwa ga Allah, ya zamanto yana ƙara ilimi. Yana ƙara ilimi. A koda yaushe yana karatu, yana neman ilimi. Ga hanyoyin ilimi yanzu masu yawa ko? Wuraren da ake karantarwa suna da yawa. Sannan ga kaset kaset, ga littattafai. To ya zamanto kullum kina karatu. Kama ƙala ta'ala, wa qur rabbi zidni ilma. Allah ya ce, ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. Wannan addu'a ce mai matuƙar muhimmanci. Wannan shi zai sa da'awarki ta zamanto ta yi daidai da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk lokacin da babu ilimi kuma kina da'awa, za ki dawo da'awa ne zuwa kanki da kuma zuwa wasu abubuwa ko? Amma in kina karanta sunna da ayoyin Alƙur'ani fa, za ki saiti, za ki karantar, za ki ilmantar bisa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim yana cewa, ku saurari wannan maganar ta Ibn al-Qayyim. Wa idza kanat ad-da'watu ila Allah ashrafu maqamati al-abdi wa ajalluha wa afdaliha. Lallai idan da'awa zuwa ga Allah ita ce mafi girman aiki da mafi girman ɗaukaka da bawa zai samu, fahiya la tahsul illa bil ilmi allazi yad'u bihi. Lalle mutum ba zai same shi ba har sai yana da ilimin da zai isar da shi. Bal la budda fi kamali da'awati min al bulughi fil ilmi ila haddin yasilu ilayhi sa'i. Lalle wajibi ne, wajibi ne ga duk mai da'awa ya kai wani daraja na ilimi na abin da zai isar da shi.
Lalle wajibi ne zamanto an kai wani marhala na ilimi. Wajibi ne a kanki ko da yaushe ki zamanto kina neman ilimi. Wa yakfi hadha fi sharaf al-ilmi anna sahibahu yahuza bihi hadha al-maqam wallahu yu'ti fadlihi man yasha. Ya ishi falala da ɗaukaka ga ma'aboci ilimi cewa ya samu wannan matsayi na daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da iliminsa, kuma falalar Allah yana bayar da ita ne ga wanda ya so. Abin da ake nufi a nan, lallai ki zamanto kina neman ilimi. Wajibi ne mai da'awa ya zamanto mai ilimi. Wannan baya nufin sai kin zama babban malama kamar Shaikha Malama Halima da makamantansu. No, ba sai kin kai ba. Amma wajibi ne kuma ki yi kwaɗayin ki fi Malama Halima. Ba za ta yi ƙyashi ba. Abin da ya fi ki sa a ranki ki fita. Amma kuma ba sai kin kai ta zaki da'awar ba. Ina fatar an gane. Sannan kuma karki da'awa bisa jahilci. Abin da baki sani ba, baki sani ba. Domin ke mai da'awa kina faɗa ne ki ce ƙala Allahu. To in kuma ba haka ba ne fa, kuma kin ce ƙala Allahu, kin ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa. Allah ya kare mu. Na uku, al-ittiba wa tarkul ibtida. Mu zamanto masu bin sunna ba masu kirkiran bid'a ba a wurin da'awa. So da yawa masu da'awa za su zo wurin ƙoƙarin karantarwa, ai sai ta zata a ranta ai abu kaza mai kyau ne, in kika zo ki sallah iri kaza, tunda dai sallah aka ce to shikenan ki sallah kaza, ki kirkiri taki sunnar, ba sunnar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ki kirkiri naki hanyar zikiri, ba zikirin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. No, ki zamanto da ilimi, kina bin manzon Allah ne. Duk abin da zaki faɗa ki koyar, ki tabbata ya fito daga bakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karantawar Alƙur'ani ne bisa sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tafarkin magabata na ƙwarai. Don haka ki zamanto mai bi ba mai kirkira ba na bid'a a cikin addini. A'a, so da yawa wasu suna kirkira ne ba bi suke ba na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faddale, faddale. Na huɗu, al-isti'anatu billahi wa tawakkulu alaihi. Duk mai da'awa ta zamanto tana neman taimakon Allah kuma ta dogara gare shi. Neman taimakon Allah a cikin da'awa wajibi ne. Kada ki ruɗu, ki mamakin kanki, ki ga cewa aike mu kawai komai na tafiya daidai. A'a, in kina da'awa ki ƙara tsayuwa wurin neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Ki sani wa idrak anna salata wa qiyamal layli zadu da'iya. Ki sani cewa sallah wajibi ta farillan nan da tsayuwar dare, ko da shafa'i da wuturi ne, su ne guzurin mai da'awa. Ibada su ne guzurin mai da'awa. Wani abin da na lura a yanzu a wannan lokaci namu, galibin masu da'awa ba sa tsayuwa akan ibada. Alhamdulillah, kuma kun lura da haka ko? Sai ka je ka samu wata dattijuwa tsohuwa ba ta san komai ba sai daga Fatiha zuwa Alamtar Kaifa ta iya sallata, amma za ki ganta ibada sosai. In ta yi sallar asuba ba za ta kwanta ba sai rana ta fito ta yi wallaha, ko ba haka ba ne? Tana zikirinta, ta karanta Qur'ani, ke kuma kina nan mai da'awa kina sharar bacci, ko ba haka ba ne? Za ta tashi da daddare ta yi sallah, ke kuwa an ganki kin tashi da daddare watakila wata matsala ta samu, ko ba haka ba ne? Haka kawai ana zaman lafiya ba ki tashi ki kiyamun laili ba, sai wani abu jarraba ta dan fara kunno kai, sai ta fara azumi, ta fara kiyamun laili, da ya yaye shikenan an ci birki, ko ba haka ba ne? Mai da'awa dole zamanto ko da yaushe a cikin ibada.